Wanda ba maroƙa su wani dambe tun daga ana yin damben.
To masu kallonmu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya. To a gurguje dai ba mu zo da wuri ba dai a yi haƙuri, ga wasa nan yanzu ya haɗu na yara tsakanin Mayan Arewa da kuma Shagon Ɗan Sama'ila. Shagon Ɗan Sama'ilan dai shine mai farin wando daga ɓangaren wato kudu, shi kuma mai baƙin wandon shine Mayan Arewan daga ɓangaren arewa. Jamus kenan masu kallonmu, ga Mayan Arewan nan ya kai bugu, gashi nan dai an rukume. To duka dai yara ne amma suna damba mai kyau masu kallonmu. To masu kallonmu, to maye dai yana kai farmakai masu kyau, sai dai Shagon Ɗan Sama'ilan yana cinyewa. To ga dai wannan wasa nan na waɗannan yara an dai ƙara dawowa tsakanin dai Mayan Arewan mai baƙin wandon da kuma Shagon Ɗan Sama'ilan masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. To Bahagon Ɗan Sama'ila ne dai gashi nan suna fafatawa.
Zaki babu zaki, barka ka ruwa yayi. Baba Ladi. Manaja, manaja. Ana da gaya jama'a da ya haifar nan na Sha'aban. Rana Asabar, ga sa wutan Mamman, ga su Musa za su zo, ga kuma gudun da yawa, ga masu kyauta da yawa za su zo daga Abuja. Ranar Asabar, ranar Asabar, wanda ya zo ya gaya.
To ga dai wasa nan.
Gobe zuwa cibiyar Allah da za mu samu ‘yan dambe wanda za su zo mu ci gaba da dambe. Kuma wanda kuka sani, wanda kuke so don Allah da su za mu kawo gidan a ci gaba da dambe. Kun san mutum zo gari, abin da muke tunani akwai ‘yan damben da ke dambe. Mun tsaya gare su ne muna ganin za su yi dambe, to ba za su iya ba. Wanda muka zo ‘yan damben za su yi dambe. Kuma muna cikin neman su Allah yadda. In Allah kai ranar Asabar, a zo da gidan za a ga ‘yan dambe kamar an yi ruwan su Allah yadda. Za a yi da Sha'aban ajo a nan gidan Allah yadda ranar Asabar. In Allah kai. Shagon BC ka ta taɓa
To masu kallonmu, Shagon BC ne babba da kuma Tunde Shagon Inda a tsakiyar fili. Kuma kun ji abin da shi ciyaman Bature Maye ya faɗa cewar wato ranar Asabar akwai gagarumin bikin ajo wanda za a yi na wato Sha'aban barin Isa Kasa a cikin wannan gari na garin Babura na jihar Jigawan Najeriya. To, Tunde Shagon Inda shine mai gajeren wando daga ɓangaren arewa.
Shi kuma shagon Bisin shi ne mai dogon wando daga ɓangaren kudu.
Ba dan dare ba. Isori da ranuka. Musamman a biya kallo isori. Isori. Shi ne da ke gawa Musa da wani za a yi a gama in Allah ya ta.
Ha, ba ko kuwa yan goga. Ga dabba na Tunde shagon Inda, shagon BC.
Don ɗaya wuri ɗaya ba.
Tunde shagon Inda, shagon BC.
Sai an nemo arewatawa da gurmaɗa sannan dan baya haɗu. Amma ba buƙatar kura. Kai shagon BC. A bako kuwa a cikin jiki biya da riƙe kuwa. Ya za ka mutu da kana kokowa Musa da ranar da sai.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon.
Haka. Wani ya yi ƙasa. Ai tare. Yanzu wani ya ƙasa wallahi.
To.
In dai ana haka ba za ta so da wani ba.
Ga dai wannan wasa nan.
Wallahi ba za ta so da wani ba, ko kuwa ba a buga.
To.
Ai tare ya mutu wallahi. Ya mutu ne. Haka yake. Da an buga su ɗaya za a rugo juna. Musa ya sai da hannun kai. Ba ko kowa ake yi ba, ko kowa ake yi aka ce ba a so. Dan ba ba ko kowa ake yi ba, dan ba ke yi ba. Samun da zai to a biya mutane da Allah.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Tsakanin Tunde shagon Indan da kuma shagon Bisin.
Haka yake Tunde. Wai tun kusa da zai, kada da araba da nan, araba da nan, araba shi ya
To, Musan Ebola ne damban kuma ya koma da shi da Tunde shagon Inda masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan, wato kamar dai shagon Bisin ba zai iya ba. Musan Ebola ya karɓi damba, amma gashi nan ana cin kunama kwaɗo da shi da Musan Ebola.
Hada ka Musa Musa, wallahi Tunde ya mutu. Tunde, hada ka Musa, wallahi kai Musa Ebola. Kai Musa Ebola.
To, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa. Bar ana cikin wannan halin wa yake ta wata masu mai? To, ga dai wannan wasa nan. A gurguje masu kallon mu, ga dai Buban Ɗan Gulbi kuma rankata gab gefen kuma gama mai gayya mai aiki. Wato Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo, duniya dai ta san wannan fuska. Don haka Buban Ɗan Gulbi, mai zaka ce game da abin da ya faru a jihar Sokoto?
Alhamdulillahi, kullu sharahu hani an bima kuntum ta'lamuna.
Kallo mu.
Ina godiya bisa ga gare su. Saƙon nan da an ka aiko al'amir da shi ya iso a hannuna. Saboda haka ina godiya, ina godiya, Allah saka alheri.
Na'am.
Allah sa a gama lahiya.
Na'am.
Allah kada Allah gajishe su.
Amin, amin.
Kada Allah gajishe su.
Amin, amin.
Allah sa su yi haka nan.
Amin, amin.
Amma sarki Dan Isa ya biki ne bai faɗa min ba.
To.
Ban san dalili ba.
To.
Ka san kowa ka baka. Kana sa ran in yayi biki shaida ma.
Na'am.
Duka 'yan kallon mu da yawa masu bukukuwan su ba a faɗa min, ban san dalili ba. Ko lahini masu ban sani ba.
To da suna yi maka bayani in za su yi bikin?
A'a, ba a yi mun bayani.
Kwata-kwata.
Ba mai ce mu ma ana yi mun biki.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Amma ina samun wasu mawaƙa suna zuwa.
Na'am.
Amma ni ko in ba kira ni ba, ka ga ba ni da ƙarfi.
Gaskiya ne.
In zo in ce ga wani zo.
Gaskiya ne.
Ka ji bayani na.
To mai girma wato Sarki Ɗan Isa, ka dai ji abin da zuri'a gidan wato Ɗan Gulbi suka yi magana, musamman shi Buban Ɗan Gulbin, kuma a gaban ma mai gayya mai aiki yana jin maganar da ya faɗa cewar in suna biki ba sa gaya mai. Sannan kuma Buban Ɗan Gulbin again ya yi godiya kan wannan abu da aka mai a jihar Sokoto, kuma a gaban mai gayya mai aikin kun dai gan shi ranka ta kaf. Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo kenan, kun dai san shi, ba wai ba ku san shi ba, duniya ta san wannan fuskar. Don haka Buban Ɗan Gulbi, wane bayani kuma za ka ƙara yi game da?
Ya saba raki Mamman Ɗan Sanyin.
To.
Mai fada ya saba raki Mamman Ɗan
Mazan gira maza mai kayan yaƙi.
Mai fada
Arziki ya faɗa mai kayan
Ya saba raki Mamman Ɗan
Haba waƙan Mamman Ɗan Sanyin na ba shi nan. Amma na canza mai wata waƙa Mamman Ɗan Sanyin na kukura.
Mai fada
Haba dalilin masoyan shi na ta turo min kuɗi. Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Alhaji Ibrahim Kwairo ya ban saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Haji Ibrahim Kwairo shi na yi man saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Alhaji Ahmad Laura Umar baban Umar.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Alhaji Umar Daura Umar baban Umar.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Kai ka ba su kai so ka ɓaci.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Faɗa masa sarki Ɗan Isa. Haba ga wata waƙa nawa Mamman Ɗan Sanyin na bakuna. Adamu Babura, na gode, na gaishe ka. Na gode ma Adamu Babur ɗan jarida, na gaishe ka.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Faɗa ma Sarki Ɗan Isa. Sai godiya na kai maka sarki. Na je Kano ba kanan ka aiko mandari ga Sarki Ɗan Isa.
Mai girma.
Na gode sarki.
Na saba raki Mamman Ɗan Sanyin.
Alhaji Tankwana ya ba mashi girma, sarkin yaƙin sarkin Suleja.
Saboda Mamman Ɗan Sanyin.
Haji Tankwana gode ma bare na ba da halin Sama da dama kai dai.
Mamman Ɗan Sanyin. Ya gani raki ya.
Haji Ibrahim Kwairo, na gode, bare na ba da halin girma. Sai godiya na kai maka, na gode. Sama da dama kai dai ya. Mazan da ka kaza ne kaza ne, waɗansu na gane su, waɗansu ban gane ba. Ɗan cana sai bu kai ran nan ya ji. Ɗan cana ka bu kai ran nan ya ji.
Ya sha dahi ga Mamman Ɗan Sanyin.
Allah shusha na ka bu kai ran nan ya
Ya san halin ga Mamman Ɗan Sanyin.
Ina sana ɗan mai jauje.
Ya san halin ga Mamman Ɗan Sanyin na. Ya saba raki Mamman Ɗan Sanyin.
Na gode maka Alhaji Ya'u, na gode bare na mai girma ba. Haji Ya'u na ya ba maka girma.
Da ya yi man kyauta ya bani.
Na gode ɗan ƙasa Haruna. Sai godiya na kai maka ɗan ƙasa Haruna, na gode. Al'ada ga saƙo na nan, ga wani canji nan na yau ma. Al'ada ga wani canji nan na yau ma.
Saboda Mamman ɗan Sanyin na.
Saboda Mamman ɗan
Mai sama da da ama kai ɗaya.
Awo na dona
Mai bindiga faɗa.
Ya sun san Mamman ya san Mamman.
Yaro
Kai mai ya sun san Mamman. Yaro ya san Mamman. Yaƙi sai kai Mamman. Waka sai dai Garba. Kai yaƙi sai kai Mamman. Waka sai dai Garba. Ya saba iraki Mamman ɗan
Abazuwa makalo ka yi ƙoƙari kuma kulata. Abazuwan makano ka yi ƙoƙari Mamman ɗan Sanyin nan. Ka bi ga ɗan da ya kai kwance.
Dan dahi ga Mamman ɗan Sanyin Ya saba iraki Mamman ɗan Sanyin.
To. Bayan da ka kashe ɗan cana ya kai kwance, kalla shusha na karab kai ya faɗi.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Kalla shusha da ka ba gairan nan ya faɗi.
Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe ke dogon da ke da ka.
San dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe ke da ka ahili.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe ke da ka ahili.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe Manu Sula ɗan mai jauje alga mai.
Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe Musa Jabin ɗan cana.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Sula kura ma ya faɗi.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Sula mai ƙirji an faɗi.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
To.
Ya saba iraki Mamman ɗan Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe daga ahili.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Da ka kashe kila ahili.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Allah da kwandari ya faɗi.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe ke
Dan Sanyin.
Lafiya ka canye
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ina na taka lafiya ya kai kwance.
Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ina na taka lafiya Garba ya kai kwance.
Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe balan ba koshi.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe kare zabin za.
Ya sha dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe kare zambin za.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ka kashe ruwan gulmare.
Ya san dahin ka Mamman ɗan
Mamman sai ka kashe kiran gulmare.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ahmadu Makera ya kwanta.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Ahmadu Makera ya kwanta.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Haba wani yaƙi da manka kwankwanni da Musa.
Na'am.
Ɗahiro Bahago ya kashe maka uwayen gida Mamman ɗan Sanyin na. Ɗahiro ya kashe ma uwayen gida, ya kashe Abu Jirgi. Bayan da ya kashe Abu Jirgi, ya kashe ɗan Hajiya ya hwaɗi. Ɗahir mai gaban karo ya yi wannan ɓanna. Sannan ya kashe ke mai wuƙa mai gidanka. Mamman kayi tagumi nan kai man shu. Mamman ka ɗauko tagumi nan kai man shu. Sai na ga Mamman rainai ya ɓaci. Ya jefa ma Ɗahiro mai gaban karo zare nai. Ɗahiro ya ce yaro ne.
Ya san dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Mamman ka kashe ke Ɗahiru kwance.
Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Mamman ka kashe ke Ɗahiru kwance.
Dahin ka Mamman ɗan Sanyin.
Mai jan hali baran mai tundare.
Wajen da yaƙi ya sha.
Mai jan hali baran mai tundare.
Wajen da yaƙi ya sha.
Mai jan Hali na Amadu Bille.
Wajen da yaƙi ya sha.
Mai jan hali na Amadu Bille.
Wajen da yaƙi ya sha.
Mai jan hali na bawa kakaci.
Wajen da yaƙi ya sha.
Mai jan hali na bawa kakaci.
Wajen da yaƙi ya sha.
Maza jira maza ka. Sama zali dama kai
Rana duna yaƙi sai an zanka. Ya mai zaki Mamman dan sanyi.
Haba faɗa ma Alhaji ya Umar wake na Kyafin ya Musa. Ala gafarta ma Mamman ɗan Sanyin nan.
Mata da ne mai tsoron
Haba da mu ‘'yan kallo, har zuwa ‘'yan dambe, na ada har zuwa maroƙan dambe, na ada har zuwa makaɗan dambe.
Na'am.
Roƙon Allah muka yi, Allah ji kan Mamman ɗan Sanyin nan.
Amin summa amin.
Allah gafarta ma Mamman kai ɗaya.
Mata da mai ɗan mai tsoron.
Maza jeran maza sheko.
Wanda kayan da yaƙi ya sha duka.
Allah suka maza sun ci kasuwa sun
To masu kallon mu, Buban ɗan gulbin kenan ya turo wannan saƙo, waƙa ce sabuwa, kuma kun ji mazajen da ya ambato cikin wannan waƙa ta shi wato marigayi Mamman ɗan San Inna. Da fatan Allah ya ji kanshi da gafara domin hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jami'ar mawaƙan damben gargajiya kenan na ma ƙasar Najeriya da kuma na Afirka gabaki ɗaya masu kallon mu. Kuma wannan waƙa sabuwa ce, yau ce ta fito yau, wato kusan 19 ko 20 ga watan 4 shekara ta 2025 masu kallon mu. To a gurguje dai za mu ƙara magana da shi wato shi wannan shahararren mawaƙi. Wannan waƙa kayi sabuwa wadda yanzu ake sa rai za a sake ta saman duniya, duniya ta ganta. Sannan kuma dama akwai saƙo, ina Katsina wani abokin aiki na mai gida na ya turo cewar in je an ce ina Ɓaɓura, to sai suka ji daɗi cewar na zama reshe a nan gurin. Akwai saƙon da aka ce dama za ka tura, bayan ka ƙara tura shi a gaban shi wato mai gayya mai aiki Alhaji Ibrahim Musa ɗan Ƙwairan, shine na so in ƙara ma dai dawo maka da wannan magana domin ka ƙara yin bayani wannan saƙo yanda yake.
Wannan saƙo yanda yake, Al'amir daga Sokoto ya ai kira ni waya.
Na'am.
Na karɓa.
Na'am.
Ya ci ga wani mutum ya aiko min da saƙo.
Na'am.
Naira 100,000.
Na'am.
Bai son a faɗi suna ne. Saboda haka a kawo min. Kuma ya kawo min kuɗin nan.
Na'am.
Ya cika alƙawali ya kawo min kuɗin nan.
Na'am.
Wanda ya bani kuɗin nan. Ina godiya, ina godiya, na gode, na gode, Allah saka mai alheri. Allah sa gama duniya lahiya.
Amin summa.
Allah sa gama duniya lahiya.
Amin summa.
Allah shi ƙara mai lafiya.
Amin, amin.
Allah shi ƙara mana lafiya.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da Na'am.
Allah shi ba mu zaman lafiya. Ko bayan haka na ɗan tito, na ɗan mance da su abin ga.
Na'am.
Wallahi na ɗan kuskure ɗaya. Amma ka yahe mai ya kashi in kare.
Allah ya fi mana.
Na'am.
Saboda na ambaci abokan zaman kujera ka, ban ambace ka ba.
Sannan kuma dama ka yi wata magana, ka ce Sarki Ɗan Isa sautari idan yawanci ana biki ba a gaya maka.
Ya yi biki kafin azumi.
Na'am.
Na'am.
Ina nan Ɓaɓur bai faɗa min ba.
Na'am.
Kuma yanzu ya koma wani biki nan bayan ƙaramar sallar nan.
Kwarai kuwa.
Shekaran jiya.
Yau kwana 4 ko 5.
Bai faɗa min ba sai da an ka ƙare ni samu labari.
Na'am.
To shine nika ta ko na hini.
To fa.
Allah ya
Saboda su manyan nan namu, don su ne namu.
Na'am.
Da Jamus da Gurmaɗa
Na'am.
da Kudu.
Da Kudawa. Wanda duk yayi biki ya kira mu.
Na'am.
Zuwa zan yi ko ni ɗaya zan tafi.
Na'am.
Ko ba da yara ba.
Gaskiya ne.
Saboda mu hannun riga ne. Hannun riga muke.
Na'am.
Kowa namu ne. Wanga namu ne, Bakudi namu ne, Jamus namu ne, Gurma namu ne.
Na'am.
A faɗa man cikin Gurmaɗa wanda ban wa waƙa hitatta ba.
To fa.
Ko cikin Jamus wanda ban wa waƙa hitatta ba. Ko cikin Cikin Kudawa wanda ban wa waƙa hitatta ba.
Na'am.
Saboda haka ni hannun riga nake. Zuciya ta guda ce.
Na'am.
Amma ba su rama zuciyar wani ba.
Na'am.
Sai Allah.
To, masu kallon mu a gurguje dai saboda lokaci kai ya mana halin nasa, ana jiran mu mu dora wato abubuwan da aka yi a wannan gari na jihar Jigawan Najeriya a garin Babura. A gurguje kun ji abin da wato shugaba na wannan jami'a na yanzu mai ci yanzu ya faɗa, Buban Ɗan Gulbi, kuma mai girma mai martaba Sarki Ɗan Isa, ka dai ji abin da wato shi gwanin naka ya faɗa, Buban Ɗan Gulbi na wannan jami'ar mawaƙan damben gargajiya na Najeriya kuma ko kuma a ce na Afirka gaba ɗaya. Ya ce idan kuma laifi ya yi to yana roƙo a yafe masa. Don haka muna sauraron bayaninka kuma za ka ga wannan bayani yanzu ma insha Allahu. Kuma Alhaji Yahaya Kash Ankari kuma dai halwa yau Buban Ɗan Gulbin da yana cewa yana mai neman yafiyarka a mai afuwa sakamakon ya ambaci abokanka, ku ne masu ruwa da tsaki ne na wannan wasa, na wannan iska mai kaɗawa a wannan lokaci. Don haka yana roƙo a yafe masa sakamakon kuskure da ya yi, amma kuma ka saurare mu nan gaba za ka ji. Alhaji Buba, mun gode, madalla. Al'amin, kuma ka ji abin da Buban ya faɗa, yana muku fatan alkhairi. Wannan sako kuma da aka kawo wanda ya ce bai so a faɗi sunansa, to bako ba kama suna, mu ma mun ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya amfani zuri'arka domin hasken sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Madalla.